Iya da kyau mu kiyaye cewa neman arziki akan mutum da yake magidanci lafiyayye baligi wajibi ne a kansa, amma babu kokwanto maganar da Bahaushe ke cewa zafin nema kadai baya kawo samu daidai ne. Saboda me? Ka tashi ka neman wajibi ne, amma akwai wanda zai nema, idan aka nema sai Allah ya ga dama yake bayarwa. Wannan yake bayyana cewa ba wai wanda suka fi kowa arziki a duniya ko a Afirka ko a ƙasarka ko a garinka su suka fi kowa nema ba. Mai iya yiwa wanda ya fi kowa arziki a cikin garinku bai shan wahalan neman arziki kwatankwacin kwata ko rabin wahalan da direbansa ke sha da neman arzikin, amma sai Allah ya bashi, bai ba wannan ba. So mu riƙa gane cewa eh, neman wajibi ne, amma kuma ba sharaɗi ne na cewa duk wanda ya fi ka arziki ko ya fi ka dukiya ya fi ka nema ba. A'a, wannan wani hukunci ne na Allah, yana rabawa yadda ya ga dama tsakanin mutane, amma bai nuna cewa ya fi kowa nema ko ya fi kowa iyawa ba. Sai dai kawai ya nema kuma ya dace da Allah ta'ala ya bashi. Mafhum? Tayyib.